Dakatar da ni a matsayina na mataimakiyar shugaban karamar hukumar Gari, wannan wasan kwaikwayo ne bisa rashin sani da kuma rashin bin doka da kuma rashin bin ka'ida, sannan da rashin kwarewa da kuma rashin gogewa. To da farko dai suna Honorable Aisha Lawan 'Yan Daɗi, mataimakiyar shugaban karamar hukumar Gari kuma tsohuwar kunci. To ni wannan dakatarwa ta zama mun kamar wani wasan kwaikwayo. Saboda dakatarwa ce a bisa rashin doka da oda da kuma kwarewa ma. Idan ka dubi yadda aka yi dakatarwar, ba a bi tsari da doka na yadda za a dakatar da ni akan abin da suke zargi a kaina ba, kamar yadda na gani a rubuce a shafukan wasu gidajen rediyo da kuma wasu jaridu. Saboda haka idan shi ne hujja akan abin da suka yi, to ya zama cewa dole ne duniya ta kalle su a matsayin waɗanda ba su san doka da oda ba. Saboda haka maganar dakatar da ni a matsayina na mataimakiyar shugaban karamar hukumar Gari, wannan wasan kwaikwayo ne.
Amma kin ga dakatarwar an kawo miki ita a rubuce ko kuma ta ya kika samu sanarwar dakatarwar?
Eto na gani a shafukan gidajen rediyo ne kamar yadda na gaya maka da kuma shafukan wasu jaridu. Sannan kuma har izuwa yanzu ina dakon su kawo min takarda a rubuce, wanda a izuwa yanzu ba su kawo ba.
To kamar me kika gani a cikin takardar dakatarwar?
Eh, sun yi bayani ne akan cewa na yi wa shi wannan shugaban karamar hukumar kazafi na nuna mahaifina da yatsa da ya yi akan zagin shi da ya yi. Sannan ranar da ya yi abin, shi lidan namu ya suka yi abin ko kuma ya yi magana akan wannan zargi da suke yi, shi na fara kira a karamar hukumar Gari, na sanar da shi matakin da ake kai, na kuma gaya masa cewa ga abin da shugaban karamar hukumar ya yi wa mahaifina. Ya nuna rashin jin daɗinsa, ya Allah wadai, har ya faɗi wata kalma mara daɗi a kai. Saboda haka bayan mun gama da shi, na kuma kiran mataimakinsa, shi ma na sanar da shi, na ce ga halin da ake ciki akan abin da shi shugaban karamar hukumar yayi wa mahaifina, shi ma ya nuna rashin jin daɗinsa. Bayan mun gama waya da shi, na kirawo daraktan mulki na karamar hukumar Gari, shi ma na sanar da shi cewa ga abin da ciyaman ya yi wa mahaifina. Shi ma ya nuna rashin jin daɗinsa, amma sai ya bani haƙuri, ya ce in bari zai yi magana da shi shugaban ƙaramar hukumar. Bayan wani lokaci ya kuma kira na, shi daraktan mulkin ya gaya min cewa ya kira shi har sau uku ya ƙi ya ɗaga wayar. Amma kuma a sanarwar da suka bayar, shi lidan ya ƙi alakanta kan shi da cewa ya ma san me ya faru. Sun yi wani abu wanda dama wannan kana gani ka san cewa bukata ce ta haɗu da bukata.
Kenan kamar a baya ba kya tunanin ko akwai wani takun saka tsakaninku da su?
Ai wannan kalmar da na gaya maka ita za ta yanke ma hukunci akan wani takun saƙa tsakanina da kansul na ƙaramar hukumar Gari. Duniya ta shaida kafin su dakatar da ni, wannan ciyaman na ƙaramar hukumar Gari shi suka fara dakatarwa karo biyu. To yanzu kuma sai bukata ta haɗu da bukata, saboda haka sai suka dakatar da ni. Bisa rashin sani da kuma rashin bin doka da kuma rashin bin ka'ida, sannan da rashin ƙwarewa da kuma rashin gogewa.
To yanzu ina matsayin dakatarwar da kuma ci gaba da aikinki da ke kanki yanda
Na gaya maka tun a baya, ai wannan dakatarwar wasan kwaikwayo ce, sannan aikace-aikacen da muke yi wa al'umma ba za su tsaya ba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan kuma har a yanzu da nake maka magana, shirye nake da in tafi ƙaramar hukumar Gari don ci gaba da baza koma domin kamo wa'yansu daga cikin wa'yanda muke ganin cewa za su iya bamu damuwa 2027 a kowane ɓangare suke zaunawa da su domin mu samu nasara a zaɓenmu na 2027. Wannan ni har gobe shine a burina, kuma shine aiki na, kuma shine aikin da nake yi. Sannan shi wannan abin da suka yi akwai alaƙar da su sun santa, duniya bata santa ba, amma wannan abin da suka yi zai haska wa duniya cewa abin da suke nufi.
Kamar wace alaƙa ce?
Akwai alaƙa tsakanina da su ta rashin daidaituwa akan tsari guda ɗaya, musamman akan wannan dambarwa da ake yi ta jam'iyya a yanzu. Su sun tafi wani layi, ni kuma ina kan wani layi. Ana ba su umarni a wani layi a kaina, suna kuma aiwatar da wani abu daga umarnin wani layi a kaina.
Wai ki fito wa masu sauraro da abun gwari-gwari yadda kowa zai fahimta me yake
Ina aka dosa. Ai al'umma Su suke yi wa kansu fassara da kansu. Saboda haka al'umma sun riga sun gane me nake nufi.
Kenan kamar kina akwai zargin wata maƙarƙashiya da ke tsakaninku da su?
Ai ba zargi bane, a buɗe take ma. Ƙaramar hukumar Gari kowa ya san ina suka dosa. Mataimakiyar gaban ƙaramar hukumar Gari kowa ya san ina ta dosa a wannan dambarwa da ake ta siyasa ta jam'iyya. Saboda haka wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka yanke wancan hukuncin, amma ba wai ainihin zargin na yi kazafi wa ciyaman suke zargina da shi ba. Waccan dambarwar ta wancan bangarancin siyasar da ta same mu a daidai wannan lokacin ita ce suka yi amfani da ita suka kullo wannan abu. Saboda haka sun sake haska wa duniya wani abu.
Yanzu ga batu na dakatarwa, kuma kina maganar cewa za ki ci gaba da aiki a ƙaramar hukumar. Ta yaya bayan su shugabannin naki sun dakatar da ke?
To ainihin yanzu idan ka ɗauka a gefe guda ma zan iya ce maka da al'umma karamar hukumar Gari suke rigima, ba da ni suke rigima ba. Saboda haka ni wannan abun ya ƙara mun ƙwarin gwiwa na ci gaba da taimakar al'umma da kuma aikina da nake yi na tallafawa al'umma a karamar hukumar Gari. Saboda haka ba ni da shakku, ba kuma ni da wani abu da zai hana ni in shiga karamar hukumar Gari domin ci gaba da aiwatar da abubuwa na aikace-aikace a matsayina na kuma mataimakiyar shugaban wannan karamar hukuma wanda Allah ya ɗora mun na kuma rantse da Alƙur'ani mai girma akan zan yi. Saboda haka babu wani abu da zai gitta wanda zai iya hana ni wani aiwatar da wannan abubuwan nawa.